سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله جماعة، muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta ranar Litinin 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Alhamdulillah, har ila yau muna cikin suratul Baqara. Allah ya ta'ala, bismillah.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Ambaci yayin da Annabi Musa ya nemi shayarwa liqaumihi ga mutanensa, wato lokacin da suke cikin wani yanayi, lokacin da suka shiga tihu, ɗimuwa, suka shekara 40, to ba ruwa, wala gabas wala yamma wala kudu wala arewa, ga tsananin rana. Saboda haka yayin da Annabi Musa ya neman wa ‘yan uwansa banu Isra'ila cewa Allah subhanahu wa ta'ala ji kansu, ishayar da su ruwa, ya roƙa daga gurin Allah, fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Sai muka ce to, wato ka doki wannan wato sanda ta da ka ɗauke ta ka daki wannan dutsen. Malamai sun ce wannan dutsen yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya karɓe su a wurin Annabi Shu'aib da shi da sanda. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wannan dutsen shi ne lokacin da mutanensa suka yi masa zargin cewa Annabi Musa alaihi salatu wasallam yana da kayan maza, wato gwaiwa, saboda banu Isra'ila a lokacin ba sa kulawa da riƙe tsiraicin su in za su yi wanka. Saboda haka sai zama suna zargin cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da kayan maza, wato yana da baiwa. Saboda haka ya zo cikinsu suna wanka, ya ɗauki tufafinsa ya ɗora a kan wannan dutsen. To Allah subhanahu wa ta'ala dan ya nuna musu cewa ba shi da wannan baiwa da suke zato, bayan ya gama wankan ya zo zai ɗauka ya sai dutsen ya riƙa gudu, ina tafiya, ina binsa, ina tufafina, har sai da wannan dutsen ya tashi inda ‘yan uwansa banu Isra'ila suke, suka tabbatar da cewa ba shi da wannan baiwa, sannan dutsen ya tsaya, sannan ya ɗauki kayansa. An ce wannan dutsen, duk da cewa wannan hadisi da na kawo, in Allah ya yarda, kamar yadda muke tsayawa mai bayanai na hadisai a karatun na Alhamis, a yanzu haka ba zan ce komai dangane da wannan hadisin ba, dan akwai shubha a kai, akwai waɗanda suke ganin ba daidai ba ne ko bai inganta a yi hakan ba. In Allah ya nuna mana bayan sallah karatun da ya zo, za mu tattauna wannan matsala insha Allah. Na'am.
فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا.
Saboda haka da ya sa sandarsa ya doki wannan dutsen, sai ya zama wannan dutsen ya kyarkece kowane ɓangare murabba'i ne, gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda haka sai ya kece gabas, ya fitar da maɓuɓɓuga guda uku, yamma ma ya fitar da uku, kudu ya fitar da uku, arewa ya fitar da uku. Kaga maɓuɓɓuga nawa kenan? 12. Bi adadin asbat, wato adadin ƙabila ta banu Isra'ila.
Kad alima
قد علم كل أناس مشربهم.
Kowace kabila daga cikinsu ta san ɓangaren da za ta je ta sha ruwa, gudun rikici, gudun rigima. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu wannan abu. Na'am.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Allah madaukakin sarki ya ce da su, ku ci ku sha daga arzikin Ubangiji.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a halin kasancewa ku kuna masu barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Sai suka faɗa suka ce, ya Musa, mu ba za mu iya yin haƙuri a bisa nauyin abinci guda ɗaya ba.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Karatunmu na jiya kenan mun yi magana akan wannan da salwa. Saboda bijirewa Ubangiji suka ce ba za su iya daurewa su ta cin abinci guda ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka. Sai suka ce, wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Suka ce, ya Musa, ba za mu iya haƙuri a bisa abinci guda ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhriju lana shay'an mimma tunbitul ard. Ka ji wahala ne ma akwai wahala. Ya fitar mana da wani abu wannan da wannan abin ƙasa take fitar da shi, bi ma'ana ya ba mu dama mai shuka, an mun yi shuka mai girbi, an mun yi girbi wannan abin ya fito, in ya kai lokacin nuna mu cira, mu gyara shi, mu yi aiki a kansa, sannan ya zama abinci mu ci. Masalan ce min bakaliha, min nan ba ta ba'adi ba ce, lil bayan ce, daga kullum kutunta. Wani abu ne na ci shi ne kullum kutu. Min bakaliha, daga mabunkusa ƙasarta, abubuwan da ake shukawa ƙasa ta fito da shi. Wa kisaiha, da kullum kutunta, wani nau'i ne na abinci. Wa kumiha, da alkamata, wa adasiha, da adas. Adas ɗin sha'afa ne da na fito da shi, dan da yawa daga cikin mutane ba su san me adas ba. Mantawa ne da na fito da shi, amma in Allah ya yarda zan fito da shi dan a nuna, dan irin waɗannan abubuwan yana da kyau. Duk na zo da su daga Masar, kuma har a karatun mu na Ashabul Maimana ma da aka zo gurin na ba Malam Aminu duk ya nuna waɗannan abubuwan. To in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu dama, za a fito da su dan a nuna al'umma, har da sha'ir ɗin nan duk na zo da su. Wa basaliha, da albasarta. Saboda haka ka ba mu dama dai mu shuka mu wahala kawai, abin da suke nufi kenan. Bayan Allah ya fitar da su. Na'am.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Sai Annabi Musa ya ce cewa da su, yanzu atastabdiluna alladhi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu kuna so ku canja, ku nemo wa kanku canji daga abin da yake shine mafi kaskanci, wato daga abin da yake shine mafi alkhairi da abin da yake shine mafi kaskanci. Wannan abu da Allah ya ba ku ɗaukaka ku ne, ya ɗaukaka ku da shi, shi yasa ya ba ku ya hutashe da ku. Amma duk da haka mutanen nan sai suka ƙi, suka ce a su sun fi so su wahala. Dan ko da ba su faɗa ba, ai magana ta nuna haka. Sun fi so su wahala, su yi noma hannun su ya ta kanta, ko kutubo za su da wani Allah ba. Na'am.
اهبطوا مصرا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to tunda abin ya zama haka, inzilu Misra, ku sauka, ku gangara, ku fita daga nan ku koma cikin birni, min al-amsar, daga cikin birane. Na'am.
فإن لكم ما سألتم.
To a nan ba za ku samu wannan abin da kuke nema ba, dan ba a noma a nan. Saboda haka a can Masar, in kun je ɗaya daga cikin birane akwai inda ake noma, saboda haka wannan abin da kuke nema akwai shi a wajen. Na'am.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu kaskanci da wulakanci da talauci a tare da su.
وباءوا بغضب من الله.
Bisa wannan abu da Allah ya wa Bani Isra'ila, almaskana da ya sa musu, har yanzu malamai sun ce yana musu, ba wai na iya wannan lokacin ba. Duk arzikin wanda yake a Bani Isra'ila ne, sai ka ga asalin talauci a tare da shi. Abin da kai da baka da shi za ka iya, shi ba zai iya yi ba. Malamai sun ce har yanzu wannan sifar da Allah ya dankara musu ita tana nan tana bibe su. Allah ya kiyaye.
من الله.
Sannan suka juyo da fushi daga Ubangiji.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Dawo wannan da suka yi da fushi daga gurin Ubangiji da sababin cewa su kanu yakfuruna bi ayatin Allah, sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyina, sannan suna kashe annabawa, ka Zakariya wa Yahya, kamar annabi Zakariya da annabi Yahya. Annabi Zakariya sun biyo shi, yaje ina neman gun da zai tsira, ba wani gun da zai tsira sai ga wata bishiya, ya ce ta dare ya shiga. Tana darewa yana shiga, sai Iblis yana bayan sai ya jawo rigarsa. Bani Isra'ila suna biyo shi, da suka gani da sun sai su Iblis ya ce ai yana cikin bishiyar nan. Suka ce ishi ga rigarsa kuna gani, da suka sa zarto sai da suka raba shi gida biyu. Shi ma haka annabi Yahaya, ba dan komai ba dan ya ce su ba Allah kuma shi annabi. An rawaito cewa ma akwai ranar da sai da suka kashe annabawa ɗaya bayan ɗaya guda 70. Annabawa guda 70 a rana ɗaya. Ai manya-manyan mujirmai, manya-manya. In kana neman babban mai laifi, nemi bai huɗu. Manya-manyan mujirmai. Allah ya raba mu da sharrinsu, albarkar manzon Allah. Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan abin da ya same su bima asau, da sababin saba wa Allah da suke yi, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka wurin aikata saɓon Allah, shi sa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu abin da ya musu na fushi da su.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم.
Innal ladzina amanu bil anbiya kenan min qabl, hakika waɗannan da suka ba da gaskiya da annabawa min qabl, tun gabanin a aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar Buhaira Arrahib kenan, da Abi Zar al-Ghifari, da Waraqatu ɗan Nawfal, da Salman al-Farisi, da Isu bin Sa'ida, da wani wa'annan, dukkanin wa'annan sun ba da gaskiya da annabi Isa. Mu ba su canja ba har lokacin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, kuma suka ba da gaskiya da shi. A irin bayanan Bahira za ka san ya yarda da annabi Muhammad. A irin bayanan Waraqatu ɗan Nawfal za ka san ya yarda da annabi Muhammad. An cewa yi da ina nan za su fitar da kai daga cikin garin Makkatul Mukarrama, da sai na taimake ka. Annabi alaihi salatu wassalam abin ya bashi mamaki, ya ce awa makhrujiya, yanzu a waye gari yadda mutanen Makka suke suna, ashe sun kore daga cikin Makkatul Mukarrama. Waraqatu ɗan Nawfal ya ce haka, saboda ba wanda zai zo da irin abin da.